Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ni ne Alhaji Muhammadu Roro, ɗan takara na PSD Basira, kamar yadda kun ka sani. Na farko, abin da nake kira gare ku mutane na diaspora gaba ɗaya, wannan zaɓe da aka yi aka ida shi lafiya, abin alfahari ne gare mu, matsayinmu duka gaba ɗaya na 'yan Nijar. Sai mu ce mun gode ma Allah. Yau matasa mun yi kira gare ku kuma kun karɓi kiranmu. Mun kuma yi muku umarni kin cewa ku haƙura a samu a yi wannan zaɓe lafiya a ƙare lafiya, kuma kun bi wannan umarni, mun gode. Na biyu shine umarnin da muka basuwa wanda ku matasa kuka karɓa. Wannan abu yana nuna kin cewa kuna son mu har a cikin zuciyoyinku. Saboda yau matsayinmu na 'yan Nijar bai kamata a ce wa mu wa junanmu mun samu hatsani wanda za mu nuna ma wasu ƙasaisai kin cewa ba mu da haɗin kai, ba mu da zaman lafiya. Kenan mun yi musu nuni kin cewa ga yadda muke zaune a cikin ƙasashensu, wani zai iya samun dama wani zai muna wani wulaƙanci. To ina godiya gare ku dukkan gaba ɗayan mu 'yan Nijar, da waɗanda suka zaɓe mu da waɗanda ma ba su zaɓe mu ba, duka c'est le Niger d'abord. Nijar muke ma aiki, Nijar kuma muke so. Wannan abu ne wanda shike gaskiya. Mun gode ma Allah, kuma muna godiya matuƙa gare ku mutane matasa, kun nuna muna so da ƙauna. Kuma wannan ku tabbatar da cewa daga wajen Allah ne. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Ku ƙaddara da cewa Allah ya sa lokaci bai kai ba. Haka shine fi zama alheri gare mu, saboda wannan zaɓi ne na Allah. Idan lokaci bai kai ba, duk yadda za ka yi, to ka jira lokaci. Wannan ni ina mai nuna farin ciki na da wannan zaɓi da Allah ya muna, kuma ina kira ga dukkan matasa, wannan abu ku ɗauka da kin cewa Allah, in Allah ya yarda, da izinin lahi muna bisa hanya, kuma wannan zaɓi ne na Allah. Kun yi ƙoƙari matuƙa, duk yadda ya kamata a ce kun yi, kun yi, kawai lokaci bai zo ba. To ina kira a gare ku, ku tabbatar da cewa in Allah ya yarda wannan tafiya yanzu aka fara, kuma kun taka rawar gani yau a cikin fartuka parti 10 da tsohin fartuka da sabi, kun nuna hazaƙa ku da ƙoƙarinku. Da mata uwayenmu, muna kira kuma gare ku kin cewa kowa ya ɗame tazarar shi, yanzu ne aiki yake insha Allah. Wannan tafiya mun fara ta daga yanzu, in Allah ya yarda daga nan har ƙasar Nijar, in Allah ya yarda za mu ga mun taka rawar gani kuma mun yi gwagwarmaya saboda mu ga mun cimma burinmu. Matasa, ina tare da ku kamar yadda kun ka sani. Abin da duk kun ka san ina yi ba zan hwasa ba, kuma sai abin da ya ci gaba. Abin da kun ka san muna yi kuma na ƙoƙari a wajen addinin Musulunci da wajen taimaka ma 'yan uwanmu waɗanda ba su da ƙarfi, to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, da izinin lahi wannan abin sai abin da ya ci gaba. Kuma muna kira ga dukkan 'yan uwanmu da a cikin diaspora, kowa ya mai da hankalin shi. Insha Allahu yanzu an haska hitila, mun ga idon kowa. Kowa ya san abin da zai yi yanzu, kuma kowa ya san abin da ya dace, kowa ya san abin da ya kamata. Ina kira gare ku dukkan al'umma na Nijar, wannan tafiya tamu ta Basira, kun yi rawa, kun yi gwagwarmaya, kuma Allah ya sa ba mu kai ga wannan kujera ba, amma kusa a rayuwarku in Allah ya yarda wannan kujera mun ci ta yadda da kuke tsammani. Haka Allah ya kaddara, wannan shi ma wata nasara ce, saboda mun nuna mu duniya kin cewa ga inda alƙiblar mu take, kuma kowa ya gani, kowa ya tabbata kin cewa matasa kun taka rawar gani. Allah ya muku albarka. Kuma ina kira a gare ku, kowa ya samu natsuwa, ya zauna lafiyar ɗan uwanshi. Mu duka gaba ɗaya daga ƙasa guda muka fito. Ina kira gare ku matasa, wannan zaɓe an yi shi ya wuce, yanzu kawai mu hari gaba. Ba wannan cece kuce ba shine zai amfane mu ba. Kawai kowa ya dage ya ce ya aiki a wajen da yake, kuma kowa ya zama ɗan sanda a inda yake, saboda mu hari gaba. Insha Allahu akwai da nan zuwa shekara 2 da rabi, in Allah ya yarda za mu gani yadda za mu yi, inda ke son gyara mu gyara insha Allahu.
Ina muku fata alheri. Mai magana shine Alhaji Muhammadu Roro, coordinator na PSD Basira, insha Allah, mazaunin nan ƙasar Cote d'Ivoire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.